A kafin fara karatunmu, akwai 'yar ɗan jan hankali da nake so na yi, duk da cewa waɗanda abin ya shafa ba sa gabana. To amma da Allah maɗaukake isar da saƙon ta hanyar kafafen sadarwa da ake sawa, su yi amfani da shi wajen ceto al'umma daga wannan kakanikayi da dambarwa da ake ciki. Rikici tsakanin ASUU da gwamnati matsala ce da ta shafe ni, ta shafe ka, ta shafi kowa. In ba ta shafe ka ba, ta shafi wani ɗan uwanka, ko dai ya zama ɗan uwanka lecturer ne ko ɗan uwanka ɗalibi. Dole ba za ka rasa wani naka da yake cikin wannan matsalar ba. A hakikanin gaskiya, ya zama yanzu in ba wanda ta zama masa dole ba, ba wanda zai so a ce ɗansa a Najeriya yake karatu. Duk wanda yake da daman da zai ɗauki ɗansa ya kai shi inda zai yi karatu, to zai kai shi, saboda irin matsalolin da ake samu na rikici tsakanin ASUU da gwamnati kullum ya ƙi karewa. Karatu yana ta samun matsala. Sai mutum ya gama karatun, an zo za a ɗauki aikin ma, sai a ce shekarunsa sun yi yawa, kuma ba shi ya riƙe kansa ba, riƙe shi aka yi. An zo aiki sai a ce ɗan shekara 25 ake so. Shi kuwa matsalar yajin aiki da jinkirin tafiya NYSC sun riƙe shi, a nan ma yi shekara 3, ya ƙara akan shekararsa 4 ta digiri. Don haka a jami'ar shekara 7 ya yi. In ka haɗa da shekarunsa na JAMB, shekaru 3 da yana neman JAMB kafin ya samu JAMB, ya ci JAMB, ya shiga, sai ya ga ya kusan shekara 30. Ya gama karatu kuma an zo ɗauka aiki an ce ɗan 25 ake nema. Kaga shi karatun nasa ya zama masa matsala. Wannan jinkirin ne kuma shine ja masa wannan matsalar da ke ciki. Shi yasa kwanaki wata 'yar majalisa ta kawo motion a majalisa akan maganar shekaru. Ya kamata a daina la'akari da maganar shekaru a ɗaukan aikin gwamnati a Najeriya, saboda matsalar da matasa suke samu wajen kafin su gama karatun, saboda tsabar rikici da ake samu a jami'o'i. Wannan yajin aiki da rikici da ake mu dai tun muna yara haka muka samu ana yi. Matsalar bata kare ba, yajin aikin ko ba daina ba. To ni anan duk wanda ya lura zai ga cewa ta kowane ɓangare akwai laifi. Ka fara da ASUU. Su ASUU wasu irin mutane ne, kamar ba 'yan Najeriya ba, kamar su daban ne. Duk abin da ka sani a Najeriya, ba abin da ke tafiya daidai. Babu wanda abinsa yake tafiya daidai sai wanda yake gidan gaba. Wanda ya shiga gidan gaba shi kadai, kamar mota ce, duk wanda ya shiga gidan gaba to shine kawai nasa yake standard, amma sauran duk manage ake yi. In kun fahimci na gidan gaba shine duk wanda ya zama gwamna to komai nasa standard ne. Duk wanda ya zama shugaban kasa, komai nasa standard ne. Mataimakin shugaban kasa nasa standard ne. Ministoci nasu standard ne. Sanatoci nasu standard ne. Reps nasu standard ne. In ka dawo jiha, su ma 'yan majalisu da dama dama su ma standard ne, amma sauran duk manage suke yi. To su matsalar ASUU shine so suke yi su sai sun kullum labarin sai ce in ka je Amerika, in ka je Ingila, in ka je Ghana, in ka je ina ne, in ka je ina ne, ba haka jami'o'in su suke ba. To haka firamaren su take? Kasuwannin su haka take? Haka suke? Ba haka suke ba. Duk abin da ka sani a Najeriya, babu abin da yake tafiya daidai. To ba zai yiwu kuma a ce ku kadai a ce abu naku ya tafi daidai ba, zai yiwu ba. Ya kamata kowane lokaci ASUUn nan 'yan Najeriya ne, ya kamata su fahimci wannan matsalar ba. Yadda komai baya tafiya daidai ɗin ba yadda za a jami'o'i su tafi daidai. Yadda aka dama haka za a sha. Sannan abu na biyu, gaskiyar matsala shine ASUU sun jefa mambobinsu cikin matsala, mawuyaciyar matsala wallahi. Sun kasa fahimtar cewa mu a musulunci muna da wata ka'ida: dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Barna, gusar da barna ake gabatarwa akan jawo amfani. Yanzu ASUU suna so su jawo wani amfani ne wa lecturers da ɗalibai da jami'a gaba ɗaya. Ba shine manufar yajin aikin ba? Wani amfani ake so a kawo. To amma a wajen kawo amfanin kuma za a haifar da wata babbar matsala wanda lecturers za su shiga, ɗalibai za su shiga cikinta, ko in ce sun shiga ciki. Yanzu ana wata na shida, lecturers suna zaune ba su da albashi. Ciki da yawa sun fita hayyacinsu wallahi. Ma'aikaci, duk wanda aka ce maka lecturer ne, to da wahala ka ga cewa yana iya yin wani abu da zai rayu da shi in ba wannan aikin ba.
Wanda bai shiga aikin lecturing ba shine yake ganin cewa kamar aikin lecturing sauƙi ne da shi, ai yana da wanda ma awa 2 ne a sati ko awa 4 ake baka. Sun ya manta cewa akwai ayyuka da yawa wanda ba shiga aji ba wanda ake ɗora wa lecturer. Koyaushe cikin aiki yake. Ko ya ce zai yi kasuwa, inda da kansa ne ba zai yiwu ba. Ko ya ce zai yi noma, inda da kansa ne ba zai yiwu ba. Inda zai tsaya ya aikin, to ba zai yiwu ba. To galibi lecturers ba abin da suke sai wannan aikin. An zo an riƙe su wata 6 babu albashi. ASUU ba tallafi suka ba su ba. Da a ce lokacin da kuka riƙe mutane kuka hana su aikin nan, gwamnati ta riƙe albashi, sai ku ce to ku zauna a gida, za mu ci gaba biyan ku albashin da gwamnati take baku, a ci gaba da yajin aiki. Matsalar da yawa daga cikin professors sun sai da motocinsu, sun sai motar haya, sun kama layi, sun shiga layin direbobi fasinja a tasha. Wasu akwai lecturer da aka bani cewa an ce senior lecturer ne, an ba aka bani labarin cewa da tsohon mason ne kawai, ya je ya nemo yara ya ce ku zo kawai mu ci gaba da aikin mason, da ma sana'ata ne. Kai, an ce ma akwai professor da ya koma tuyar kosai a Zaria. Kosai yake a cikin gidansa ya ɗaura yara suna fita da shi talla, saboda ya rasa yadda zai, ya rasa abincin da zai ci. Wata 6 ba wasa ba ne, yan uwana. Duk mutumin da ya zauna wata 6 ba a bashi albashi ba a wannan ƙasar da muke rayuwa, wallahi ya gigice. To sun kasa fahimtar dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Ana gabatar da gusar da barna akan jawo amfani. Yanzu bayan wannan wata 6n da aka yi ana shan ɗimi, duk inda zai nemi bashi lecturer ya nema ya ƙare, yanzu ba mai bashi bashin ba. Kuma an zo an ce wata 6n da aka yi ba za a biya ba. Yanzu dala mai mafitar sana, duk waɗanda suka bashi jira suke yi a bashi ya rage musu, don ba zai iya biya duka ba. Jira su jira yake a bashi ya rage. To an ce ba za a bashi ba, ka gaya min ya zai yi? Yanzu in aka samu lecturer ya zama ya shiga kidnapping, wa ya jawo masa? Ka ce min ASUU. Ina laifin ASUU lokacin da kuka san cewa no pay zai shiga wannan abun, sai ku ce lecturers to ku zaba wanda ya ga zai iya shiga layi na jan daga, sai buƙata ta biya ya zo mu ja daga. Wanda ya ga ba zai iya ba ya koma aiki, a ci gaba da mai albashi. Da kun sama wasu mutane sauƙi. Amma ya zama dole ne sai ka yi yajin aikin nan, kuma dole ba za a biya ka ba, kuma baka san yadda za ka yi ba. Da haka ina jan hankalin jagororin ASUU a ko'ina suke, kullum su fahimta tun kuɗe barna ake gabatarwa akan jawo amfani. Yanzu a neman amfani ba a samu amfanin ba, kuma an jefa mutane cikin bala'in da ba a san da za su fita ba, ɗalibai cikin matsala. Kuma galibi sai a ce wai maslahar ɗaliban ake so, wai ana so ɗaliban ne su samu amfani. To su ma ɗaliban cutuwa suka yi. Wani ya biya kuɗin makaranta saboda zai je karatu, babu kuɗin makarantar, babu jari a hannunsa. Ya je ya biya wani kuɗin haya na shekara guda, ba kuɗin hayar, kuma bai zauna a gidan ba, kuma kuɗin sun tafi kenan. Aka dinga rigima da masu gidan haya. Abu na gaba shine a nasiha ta ga ASUU, su koma aiki, ko a biya ko kar a biya, su ji tsoron Allah su janye yajin aikin nan su koma aiki, dan a ci gaba da mutane, a ci gaba da ba su albashin su rayu don kar su mutu. Dan hanyar da aka kama hanyar ta kashe mutane ne. In aka ce a hakan yanzu gwamnati ta ce tunda ba za ta biya na baya ba za a koma ba, to fa matsalar karuwa za ta yi ba raguwa za ta yi ba. Babu hikima cikin kana ka sa mutane cikin matsala kuma ka ƙara jefa cikin wata matsalar. Babu hikima cikin wani abin ko kaɗan. Ku bi hanyar da za ku yi kawo mutane sauƙi, shine a koma aiki. In ya so ku ci gaba da tattaunawa da gwamnati akan albashin baya, amma dai a ci gaba da zuwa aiki don a biya na gaba. Wannan shine nasiha ta gare ku. Gwamnati, tsakani da Allah, duk wanda yake rayuwa a cikin wannan ƙasar ya san cewa gwamnatocinmu harkar ilimi gaba ɗaya ba ta gabansu, ba ta dame su ba. Galibin shugabanninmu abin da ya dame su kawai shine hanyar da za su samu su jido, su jiddi kuɗi kawai, su fantama, su yi abin da suke so. Dan duk ilimin da suke yayansu su yi za su yi, duk kwalin da suke so yayansu su mallaka za su mallaka su. Wannan ba matsalar su bace, ku ne kuka jiyo. Yanzu idan akwai tunani, lokacin da ASUU ta kira yajin aiki, tun daga kiransu bai kamata a bari a yi wata guda ɗaya ba tare da an kira su a zuwa zauna ba.
Amma aka watsar da, aka ma ƙi sauraron su kwata-kwata, aka zauna aka shiru, ba a ce komai ba ma tukuna. Da ya kamata suna yajin aiki a satin ko sati 2 a kira su a ce, to fa ku sani, yajin aikin nan da za ku yi no work ne, no pay. In ba ku yi aiki ba, za a biya ku ba. Kuma ku sani, ko wata nawa aka yi haka, daga baya ba za a biya ku ba. Na san cewa masu hankali a ciki za su yi nazari sai ce, to fa lalle za a shiga cikin matsalar da ba a san yadda za ta kare ba. In manya-manyan su suna da kuɗi a jikinsu, to so ƙanana ƙananan sa can ya so mu balle. In za a yi ASUU cikin ASUU ne ma, a je a yi ASUU cikin ASUU, ko kuma su yi ASUU ko kuma ku yi taku. Eh, wannan su yi ASUU, wannan su yi tasu, ba shi kenan ba? Ko ya san yadda zai yi, tunda ba zai rayu a cikin wannan matsalar ya ci gaba da rayuwa a haka ba. Kaga da an yi wannan, to da matsalar tun daga farko da wuri za a katse ta. Amma aka yi watsi da ita har sai da abin ya daɗe ya daɗe, sannan aka fara kamar za a tattauna, sai a zo ba a yi wani tattaunawan kirki ba, ba a ma tsaya ma an fahimci meye ne matsalar ba, shikenan a watsar da maganar. To nasiha ta zuwa ga gwamnati shine duk a ƙoƙarin da za ta yi, duk ƙoƙarin da ya kamata ta yi dan a koma karatu ya kamata ta yi ta ma. Duk abin da ya kamata ta yi, duk ɗan ƙoƙarin da ta san za ta iya yi dan ta rarrashi ASUU a samu daidaituwa dan a koma. Dan ba maslaha ba ce ta gwamnatin a ce 'ya'yanta a cikin gwamnatin ki sababin da mutane za su rinka mutuwa ke ma. Ya kamata duk ƙoƙarin da za ki yi, domin ana naɗa shugabanni ne don su kare mutane daga me? Daga mutuwa. To kar ku zama sababin mutuwar mutane. Da in kuka cije, suka cije, aka ce a ta tafiya a haka, to mutuwa za a fara yi ba. Yanzu ma rahotanni da yawa sun ce akwai waɗanda suka mutu saboda bakin ciki. Shi ana ganin sa professor ne, ya zo gidan malamin firamare ne ya ce taimaka masa da 500, wa zai saurare shi? Kana kasuwancin ka da ɗan shagon ka, professor ya zo ya ce maka taimaka masa da 5,000, za ka saurare shi ne? Ba zai iya ba, shi ma zuciyarsa ba ta ɗauka ba, saboda ana ganin sa babba ne. Ashe babban a riga ne, a kwali. Na haka ina jan hankalin gwamnati akan wannan, su ji tsoron Allah, waɗanda Allah Maɗaukaki ɗora musu nauyin shugabancin mutane, duk abin da za su yi don a koma, don a janye wannan yajin aikin su yi, saboda kar su kashe mutane. Sannan nasiha ta ta ƙarshe shine zuwa ga iyayen yara. Yara kan ba lalle suna da hankali da za su fahimci abin da ya kamata su yi ba, amma iyaye ya kamata su nutsu, su yi iya ƙoƙarin su wajen nema wa 'ya'yansu sana'a. Dan inda ana ganin cewa in kai digiri ka haye, to yanzu ko naɗe kafar wando ba kai ba in kai digiri, balle ka haye, ba kai komai ba. Mun ga yanzu professor ma ba komai ba ne. Professor ma bai iya biyan buƙatar kansa ba, ballantana taimaki wani. Don haka in za a tura 'ya'ya sana'a, a tura su sana'a. Da ne in ko neman aure ka je yi, ko ba ka aikin komai, aka ce yayi digiri, sai a ce yana da future ko da haka ake fada. To yanzu babu future. Duk daɗe wanda aka yi sai dai fece, ba zai iya fitowa ba. Ba wata future yanzu, sai dai fece a guje. Shekara 3 za ku kuna jiransa, ba abin da ya canza. Da haka ina jan hankalin iyaye, ko da ɗanka yana boko, ka nema masa sana'a, ya koyi sana'a, yana yin sana'a yana karatunsa. In bokon ta yi ruwa, rijiya, in ba ta yi ba, a barta a sadda kawai, shikenan. Allah ya mana jagora.